Kuma shine shirinmu kashi na 30. A yau 19 ga watan Rabi'u Sani, hijira 1446, wanda ya daidai da 22 ga watan 10 shekara ta 2024. Kamar kullum muna tare da shehin malami Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya. Muna yi wa akramakallahu barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko ba ta da daɗi, take cewa mijinta mashayin giya ne, ta ce almubazzari ne, kuma ta ce ta taɓa kama shi da cin amanan aure. Ta ce ko kaɗan baya daraja iyayenta, kullum cikin zaginta yake, ga duka. Ta ce tana da ciki, haka zai ji mata rauni har an yi shari'a an gaji.
La ilaha illallah.
Ta ce ɗan uwanta ne amma gari da nisa, ba san halinsa ba. Sai da ya gama, sai ya ga dama yake ba ta kuɗin abinci kuma baya isarta. Ta ce bai damu da lafiyarta ba. Ta ce ta taɓa kwana tana naƙuda, ya ta zaginta, ya ƙi ya kai ta asibiti har ta haihu, ɗan ma ya zo ya mutu. So kuma ta ce baya sallah. Shi ne take so a taimaka mata da addu'a Allah ya raba ta da shi, ya ba ta miji na gari da kuma abin da za ta kula da abin da yake cikin cikinta. Yanzu ma dai tana da wani cikin idan ta haihu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له أبدا ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karo na biyu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم. Allah muke wa godiya tabaraka wa ta'ala, kuma muna neman tallafinsa da agajinsa ya ba mu ikon faɗan daidai, ya kare mu da faɗan kuskure. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka ko a wannan fili mai albarka, barkanmu da wannan yammaci ko wannan lokaci. Irin waɗannan tambayoyi da ɗan uwa ya karanta mana tambayoyi ne masu sosa rai ƙwarai. Ma wani lokacin malam, ni ina so a rinƙa karanta irin wannan tambayoyi, mutane su rinƙa ji don su san halin da wasu daga cikin iyayenmu mata suke ciki akan harkar zamantakewa na auratayya. Don mutum idan yana da ɗiya, ya san wa zai ɗauka ya ba wa ɗiyarsa. Don ki kasance in ba ki aure ba, ki san wane miji za ki aura. Sannan dan matan da suke cikin ni'ima, su Allah ya ba su mazaje na ƙwarai, suke cikin ni'ima, ba su san ni'imar da suke ciki ba. Irin karanta wannan shine zai sa ta gane ni lallai ya kamata in riƙe mijina hannu bibbiyu. Da yawa wasu mata ba su san suna cikin ni'ima ba. In aka karanto matsalar wata, za ki ga kamar kya tashi sama ki ruga da gudu. To shi yasa nake so ana karantawa a ji. Sannan akwai wasu mutane da Allah ya dihim, Allah ya shirya da su, irin wannan matsalolin ana tattauna su. Wallahi wani ma sai buɗe baki ya ce ƙarya ne, sai ce wa a ina aka yi, waye yi. Yanzu kai kaga gashi nan baiwa Allah ta rubuta, kuma a hakan tana fa zaune tana zaman auren. Me da me ta ce?
Ta ce mashayin giya ne.
Ku ji laifi, mijinta yana shan giya. Laifi na biyu, mijinta yana dukanta. Sannan kuma ga cin amana aure, abin da take nufi ta kama shi yana zina ne.
Ga cin amanar aure ta taɓa kama shi.
Ai wannan ɗin mace ce mai kamewa.
Ga duka.
Ga zagi, abu na huɗu.
Har rauni ya taɓa ji mata.
Har da rauni ya ji mata.
Ta taɓa zuwa tana naƙuda ma ya ƙi kai ta asibiti, ta haihu ɗan ya mutu.
Ka duba don Allah, tana naƙuda, rashin kula kenan. Har ta haihu ɗan ya mutu.
Baya sallah.
Abu na shida, baya sallah. Amma malam, abin da zai baka mamaki, malam, gidan malam Bahaushe ba Fulatani, idan da za ta je gidan iyayenta ta kai wannan cewa za ki yi haƙuri. Wannan magana ki yi haƙuri, ki yi haƙuri ɗin nan, ko a yi haƙuri, a yi haƙuri ɗin nan. Ana cewa a yi haƙuri ne idan ana tsammanin mutum zai gyara halinsa. Amma ku ɗauki ‘yarku ku kai ta inda ake dukanta, ku ɗauki ‘yarku ku ba da ita ga ɗan giya, ku ɗauki ‘yarku ku ba da ita ga wanda baya tsoron Allah, ku ɗauki ‘yarku ku ba da wanda baya sallah, ku ɗauki ‘yarku ku ba wa wanda baya kula da lafiyarta, tana ta tara masa ‘ya'ya. Kuma wai an yi magana iyaye su ce a yi haƙuri, wallahi ba ku da dalili. Ana so a yi haƙuri, a yi haƙuri tabbas, amma a yi haƙuri ba wai a cutar da wani ba, a danne masa hakkinsa ba, kuma za a iya gyarawa. Daman ko ya daina ko kuma a kashe auren. Da haka ni shawara ta, ki bi hanyoyi kamar haka. Dole sai kin shigar da wani na gaba, ko iyayenki ko iyayensa, ko waliyanki ko waliyanshi. Dole sai kin shigar da wani na gaba, dole ne. Dole wani ya ji wannan zancen, a yi masa nasiha ya gyara. Ki kafa mai sharaɗi, ko ka daina baban Ummi, ko kuma wallahi za mu rabu da kai. In 'ya'ya 100 muka tara da kai, ba zan zauna da wanda baya sallah ba, ba zan zauna da mashayin giya ba, ba zan zauna da mai dukana ba, ba zan zauna da mazinaci ba wanda baya kulawa da hakkin aure ba, ba zan zauna da kai ba. Ka tuba, ka gyara, mu ci gaba da zama. Allah yi wa 'ya'ya albarka. Idan baka gyara ba, ka bani takardata. Da haka ni mutane su fahimce ni, wallahi malam, ni gaskiya bana iya bayar da fatawa akan irin wannan matsala kai tsaye, a bar mace a je a halakar da ita da sunan wai a je a yi haƙuri kawai. Shi ta ya je ci gaba da jin daɗinsa yana zaluntar mutane. Duk wacce ta ga ba za ta iya jure duka ba, ta fita. Ba inda aka ce zo ya ta miki duka har ya ji miki rauni. Da haka wacce ta ga ba za ta iya jurewa ba, ya ba ta takardarta, ya ba ta takardarta. So muna miki fatan alkhairi, amma dai ki sanar da iyaye, ki sanar da magabata. Ya masa nasiha, in ya gyara ya tuba shikenan, ku ci gaba da zama. Ba so muke auren ki ya mutu ba, amma in bai gyara ba, to kin ga ba za ki iya ba, kina da ƴancin ki kashe auren. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya da injiniya albarka. Ta ce don Allah wace irin shiga ya kamata mace budurwa ta yi domin tsare mutuncinta da kuma fatan samun miji na gari? Ta ce ta kasance tana saka niƙab, sai wasu suke cewa wai ta rufe fuskarta, ta ya za a ganta a ce ana son ta. To abin yana ba damunta, ta ce don Allah malam ya ba ta shawara.
To, shigar da ya kamata ki yi baiwar Allah, ina miki addu'a Allah ya ƙara miki imani da iltizami da hijabi da tasatturi da hishma. Allah Ubangiji ya baki miji na ƙwarai, salihin bawa. Shigar da musulunci ya ce mata su yi. Akwai jilbabul mar'atul muslima na Sheikh Albani, Allah ya masa rahama. Akwai hijabul mar'atul muslima, littattafai dai ga sunan. Ki je ki neme shi, sharuɗan hijabi da ya suturar mace ya kamata ta yi. Wannan shine suturar da musulunci ya yadda. Ki saka kaya, kar ki caɓa kwalliya da ado mai ɗaukan hankali wanda zai sa wani ya sha'awa. Ki lulluɓe jikinki, ki suturce kanki, ko ke budurwa ne baki aure ba.
Babu wani bambanci tsakanin suturar matan aure da budurwa, ba bambanci. Wasu suna zuga ku suna cewa yaya baki aure ba za ki zo ki ta saka hijabi da niƙabi. Wannan ai a ce ma matar aure ne. A'a wallahi. Ba za ki samu miji ba. A'a wallahi. Idan wannan a da an yi wannan tunanin, to yanzu mazan na ƙwarai ɗin wanda suke nema mace mai saka hijabi da niƙabi, ranar da zai je zance gidanku ki cire niƙabin. Amma ba wai ki tafiya wai a tsirara ba. Ki je ki tambayi mata masu tsiraici, shin tsiraici yana kawo miji? Hijabi ne ki kawo miji ko tsiraici ki kawo miji? Ku lulluɓe jikinku. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatil mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yuzain wa kana Allahu ghafurar rahima. Ki rufe jikinki kamar yadda Qur'ani yayi bayani ga manzon Allah ya gaya wa matan mu'minai da 'ya'yan shi. Kar ki yadda ke tsiraici. Abinda 'yan mata suke na bayyana tsiraici, bayyana gashi a waje, bayyana ƙirji a waje, ɗaukar hoto da kaɗa jiki da fitina, haramun ne, haramun ne. Sa matsatsun kaya za a fita a bayyana wa samari. Wallahi mace musulma mai kamewa ta fi ƙarfin ta tallata gangan jikinta ga wani. In Allah ya kawo miki na ƙwarai har gidanku zai zo ya sallama, bai taɓa ganin ki ba, ya ce yana so a bashi dama ya ganki ku gana. Mata nawa ne suka yi aure a haka, wanda izo neman ta bai taɓa ganin ta ba, sai da ya zo neman aurenta aka bashi dama ya ganta. Tana da hijabinta har ƙasa, tana da niƙabinta, fuskarta a rufe. Amma nawa ne suke yawo tsirara ɗin? Tsirara. Yau ai gwanda ki sa niƙabin ma ya ɗan fi ƙara miki mutunci. Dan wata fuskar ta ma in ta buɗe ta sai dai a ƙara gaba. Allah ya sauwaƙe. Allah ya ƙara mana kyawun halitta da ɗabi'a. Da haka ki zo ki yaƙi niƙabi, ki ƙi sa niƙabi, ki ɗauka za ki tallata kanki ne. To gwanda ki rufa kanki asiri ma ki ɗan sa niƙabin ki rufe, ya ɗan hango ɗan idanun, ya yi tsammanin abin nan ne. In ya zo zance a daidaita a san yadda za a yi. Da yawa malam, wallahi malam, wasu matan in sun sa niƙabi sun fi kyau. Kuma ka san wani abu guda, baka lura cewa mata suna ado da face mask ba?
Eh, yanzu ba?
Eh, ka duba fa corona fa ta tafi, amma dan jaraba su riƙe face mask ɗin su ƙi su sake shi.
Ya zama fashion.
Fashion suke yi da shi.
Dai ko da
To me face mask ɗin shine niƙab ɗin ai. Wallahi tallahi wata ba da uban zafi da komai da face mask ɗinta. Ado ake yanzu, in mace ta ci kwalliya ta yi ado sai ta sa face mask ta rufe. Kaga ko ba a yi dan Allah ba a yi, a yi dan duniya.
Ƙwarai kuwa.
Me face mask? Ta rufe hancin, ta rufe bakin, shikenan. Me ya saura ba ido ba? To shi ne niƙab ɗin ai. To da ma ɗinka shi kai, to ai baka sani ba injiniya. Ai yanzu akwai niƙabin da kamar face mask ɗin yake.
Okay.
Gaba ɗayansa ma dama yadda suke ɗinka shi mata malam, ai mata malam akwai iya ado. Wallahi malam sai su ɗinka niƙabin haka kamar face mask ɗin, kawai daga nan za su ɗora shi. Kaga iyakar hancin nan sai ta ɗaure shi haka.
Dama ɗan kwali ya rufe.
Ya sauka. Daman ɗan kwali ya fi, shikenan. Ta ba da wani sabon fashion. To shine dai abin da shari'a ta ce a yi. Duk da bai kamata in ce fashion ba, tun da shi niƙabi ba a so ya zama abin kwalliya. Da haka ki je ki ci gaba da rufe jikinki, ki lulluɓe jikinki. In ba haka ba sai a ce da ke to me yasa mata masu sa face mask suke samun mazajen aure? Allah ya gane da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa a ƙasar Japan suke rayuwa ita da mijinta. Ta ce amma abinci wai halal yana wuya gaskiya. Kuma gashi suna son cin nama iri-iri kamar hanji, ta ce da beef. Amma ba na halal ba ne mostly. Ta ce wai to za su iya ci ko bai halatta ba. Ta ce Allah ya saka da alkhairi.
To Allah saka da alkhairi. A zan ɗan yi gyara mai tambayar da kuma kai ma mai karanta.
Eh.
Kar ta ce abinci halal yana wahala.
A can.
A can ɗin.
Okay.
Abinci halal yana yawa, sai dai ta ce nama halal.
Nama, nama.
Yawwa, to kaga abinci ta ce.
Ina ga har da abincin ma ta yiwu abincin suna haɗawa da nama.
A'a, to in siya za ta yi kenan.
Eh, siya
Akwai ƙasar da za a ce dole ne sai dai ka sayi abinci ba za ka je ka dafa ba. So akwai gyara ta ce wai abinci halal yana wahala, sai dai nama. Eh, ba cewa ne naman ba abinci ba ne, amma dai ce nama na halal yana da wahala, kuma na san shi take nufi.
Shi ma duka.
Yawwa, kuma abu na biyu kai kuma gyara shine lokacin da suka aiko wani abu suka sa shi da turanci, saboda muna da iyayenmu da kakanninmu da dattawanmu da ba su iya turanci ba. To sai a rinƙa fassarawa a nemo ma'anar. Yanzu in an ce beef, sai ka je ka ce wa mutumin ƙauye ka ce masa beef, to me ake nufi da beef?
Beef dai normal nama kenan, jan nama. Mostly shi ne beef.
To sai ka rinƙa ɗan in ka faɗa da turancin sai ka faɗa saboda hakkin masu saurare. Dan yanzu ba mamaki wani sati wani ya rubuto ya ce malam a cikin karatu na ji kun ce beef. To abu na farko shine halal, halal kamar yadda malamai suka yi bayani, halal shine yafi yawa a duniya akan haram. Halal shi yafi yawa a duniya akan haram. Haram ɗin shine yafi kaɗan. Dan saboda me? Allah kada ya ƙuntata wa mutane, Allah ya sauƙaƙa musu. Abu na biyu, duk wacce take rayuwa ko wanda yake rayuwa a ƙasar da ba ta musulmi ba, alhamdulillah yanzu an ci gaba gaskiya. An ci gaba. Ba sharaɗi ba ne hajiya sai kin je hotel ɗinsu kin ci abinci. Ke matar aure ce. In ban da ma shagwaɓa irin taku ta mata ba. Namun nan duk ana sai da su a mall mall, a manyan shaguna. Kuma duk duniya babu ƙasar da ba a sayar da nama na halal ko a ina ne. Sai dai kawai ƙarancin binciken mutum. Idan kun je wurin da za ku sayi nama sai ku ce halal meat, we need halal meat. Ko ɗan Japan ko ɗan China in ka ce halal da Larabci, ka ɗaga masa ka ce halal, dole ya sani. Ma'ana permissible, abin da aka halatta a ci. To wataƙila ko inda mai mata uzuri ko inda take zaune ko a wani guri ne ba birni ba ko wani abu, ko kuma ya mata nesa ta je, amma na san ko ina dai akwai halal meat. Amma da yawa su a ƙasashensu haram ɗin a ƙasashensu nama na haram to shi ya fi yawa. To tana son cin jan nama, tana son cin hanji, tana son kaza da sauransu. To tunda Allah ya sa babu a inda kike sai ki haƙura. Mu ma yanzu nan muna Najeriya, ai abubuwan da kuke ci muna son su, amma babu ko ba mu da kuɗi mun haƙura. Ko dai ku buga mota ku tafi duk inda za ku je ku nemo na halal ku ci, ko kuma ku sayi dabbar in akwai wajen yankawa mijinki ya yanka. Duk da cewa an ce ƙasashen waje wai ba a yanka nama a gida.
Ko da wasa.
Eh, mu ne dai nan Afirka da Najeriya Allah ƙara mana irin wannan sakaci dai muna son sa wallahi. Malam a ce ka wayi gari wai kana rayuwa da a ƙasar da baka isa ka sayi rago ka yanka ba. Ni ka san ma tambayar da ya kamata na yi ni ma ɗin. To wai waɗanda suke irin waɗannan ƙasashe da ba a zuwa ka yanka kaza ko ka yanka rago ko na, to ya suke yi idan layya ta zo, kuma ya suke idan an musu suna? Waye zai yanka? Ka taɓa sani?
Suna da wajajen yankawar ai ko layya da yawa.
To wajajen yankan, to ina zuwa, to wajajen yanka shine dai abbatuwa da kwata ko? To ba mu da bambanci da su kenan.
A inda lokacin layya ana yi akan tituna sosai za ka ga ana yi.
Su an halatta musu?
Eh.
To shi kenan. To idan mutum aka masa haihuwa fa? Jama'a mu ma ku 'yan ƙasashen nan muna muku tambaya. Ban san ya ake ba, wani ya turo ya ɗan yi mana bayani.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma ku a ƙasar ku mutum bai zai sha'awar naman rago ba ya je ya siyo rago ya gayyato walima a banƙare shi a ci.
A banƙarar shi a gida.
Ku yanzu ba kwa cin banƙararren rago? Lallai kuna cikin wahala to in dai haka ne. Ku dawo Najeriya ku zo wallahi ku samu 'yanci. Tabbas inda za ka je ka rayu inda ba za ka ci banƙararren rago ba me aka yi?
Malam yana ci kenan.
Da banƙararriyar kaza. A'a kar ka mun sharri. Ni kawai ai daga ji ma ka san bana ci ne. Shi yasa bayanin da nake yi ma'ana ina sha'awarsa ma'ana.
To Allah ya hore.
Eh, Allah ya mana afuwa.
Allah ya hore. Amin.
To baiwar Allah, ko dai ku nemo duk inda za ku nema ku nema. Ba ni da wata fatawar da zan baki in halatta miki cin nama na haram. Ba ni da wannan, ban sani ba wallahi.
Dan cin nama ba larura ba ne. Yawwa, tunda ai wani abu neman wani abu kuka ji, to sai ku nema wa kanku mafita. Amma ko da wasa karki yadda ki je ki ci wani beef ko ki ci wani hanji na haramtaccen yanka. Karki kuskura, karki, haramun ne. Amma dai ku daɗa nema, na tabbatar ba za ku rasa ba. Kuma zan mu buƙaci wato shigowar wasu daga cikin mutane da suke zaune irin wannan ƙasashe su ɗan turo mana takarda don su ƙara mana bayani. Wataƙila 'yar uwa ko amarya ce bata daɗe da zuwa ba ƙasar, ko kuma mijin nasu yana aiki ne a wani ƙauye a cikin ƙasar, ko kuma dai mijinta baya yawo ya bibiya, ko kuma bai samu Muslim community ba.
Gaskiya.
Inda za ki samu Muslim community ki tambaye su, za su gaya miki yadda za a yi. Allah ganar da mu. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su biyu ne a wajen mijinsu. Tana wani gari, shi kuma shi da amarya yana tare, shi da amarya suna tare a garin da yake aiki. Yana sati 2 ko 3 bai zo ba, sannan ya zo wajenta. Idan ya zo sai ya kwana 2 ya koma. Ta ce idan ya yi hutu, watan kamar hutun shekara da ma'aikata suke yi, annual leave, ya kamata ya zo yana da wata guda kenan. Wai amma sai ya shirya tafiya shi da amaryar lokacin. Idan ta yi magana sai ya ce ai ba ta da wannan damar da za a tambaye ta aron hutu. Sannan duk lokacin da ya zo kwana biyun ma da zai yi, amaryar ta dinga bugo waya kenan. Ta dinga bugo waya tana damunsa. In ta yi magana sai ya ce ai matarsa ce, shi ma idan yana can ta kira. Shi ne ta ce to don Allah malam ya ja hankali akan rabon kwana, musamman ma'aikatan gwamnati wanda ba a gari ɗaya suke da matansu ba.
To, Allah ya saka da alkhairi, Allah shi ba da lada. Shi ma wannan ɗaya ne daga cikin zalunci, zalunci da wasu daga cikin mazaje suke yi wa iyalansu. Ke Allah ƙara miki haƙuri. Mijinki bai kyauta ba, in dai abin da kika faɗa haka ne, bai kyauta ba. Yana zaune a wajen aiki da matarsa, ke kuma kina zaune a wani guri, yana zuwa miki sati-sati ko wata-wata. Abin mamaki, idan ya ɗauki hutu sai ya ɗauki amaryarsa sai su tafi wata ƙasa su je su huta. Wannan miji naki, ki masa addu'a Allah ya ba shi ikon tuba kafin ya mutu. Ga jawabi kamar haka. Na farko dai, kina da hakki idan an yi hutu ya zo ya miki hutu a gidanki. Kina da hakki saboda ya miki compensating kwanakin can da yake yi, kwanakin can da yake yi a gidan wata. To kina da hakki ya zo ya miki a gidanki a hutu. Abu na biyu, miji baya ɗaukan wata a cikin matarsa da ya ga dama ya rinƙa tafiya da ita hutu ko wani wuri, bai halatta ba, haram ne, zalunci ne. Dan annabi ya koya mana kamar yadda ya zo a cikin hadisi, sahabbai suka ce idza arada safaran aqra baina nisa'ihi. Idan annabi ya yi niyyar yin tafiya to yana yin ƙuri'a a tsakanin matan shi. Idan annabi da Allah ya ce da shi turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha'u wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayk. Ya ba da, Allah ya bashi dama ya jinkirtar da wanda ya ga dama cikin matan shi, ya shekara a ɗakin wata, wata bai zo mata, amma wannan khususiyar annabi ne. Amma duk da haka idan zai tafiya sai ya yi ƙuri'a. Ki gaya wa mijinki manzon Allah in za a yi tafiya ƙuri'a yake. Ku biyu ne sai a yi ƙuri'a, wacce ta ci rabanta ne sai ki haƙura ta tafi. To idan an zo sake tafiya kuma ba ƙuri'a fa zai sake ba. To ai wacce ta ci da, to ba buƙatar ƙuri'a, sai ɗayar sai ya tafi da ita.
Gaskiya shi ɗaya ƙwarai.
Amma inda ake jahilci ko suka rena hankalin matan sai ta yin ƙuri'a. Ita kuma wacce watakila mai rabo ne sai ta ta cinyewa. Wacce kuma a batta ma da tuhuman Ubangiji daga ai ba a mata daidai ba. Da haka idan an yi ƙuri'a tsakanin mata biyu, mata uku, ka ce ma mata huɗu, duk wanda ta ci to in an zo next yin ƙuri'a ba za ta shiga ba. Ba za ta shiga ba, sai wannan ukun su yi. Ita ma in ta tafi an fidda ita, ita ma in ta tafi an fidda ita. Wannan shine rabon daidai, rabon kwana na daidai ko rabon zamantakewa na daidai da musulunci ya amince a mijinki ya yi. Amma lallai mijinki ya saɓa wa Allah. Sannan wannan rabon kwana da matarsa take can Da zai kyauta miki adalci. Idan waccan ta yi wata 6 a tare da shi a can, tunda akwai wadata, sai ya dawo da ita, sai ya batta da 'ya'yanki da nata 'ya'yan, ko kuma da 'ya'yanki da ita, a koya musu zumunci. Ta yi wata 6, ke kuma ki koma ki mata wata 6 da 'ya'yanta. In mugunta za ki wa 'ya'yanta ki mata, ita ma ta yi wa naki 'ya'yan ai. To da miji yana yin haka da ya huta. Kuma akwai waɗanda suna da wannan damar. Wani ko sallah fa bai zai zo ya yi mata sallah ba, wai sai ce wai rabon kwananta, wai ai ya tashi a gidanta ne. Shi yasa wasu da yawa ta dalilin mata biyun nan za su shiga wuta wallahi. Kun ji na rantse muku wallahi akwai mai shiga wuta, ba ɗaya ba ba biyu ba, Allah ya baro kansa ne ta dalilin rashin adalci tsakanin matansu. Allah ya shirya da mijinki, Allah ya ganar da ki. Kuma ita wannan amaryar da take bugo miki, take buge-bugen waya, in kina nan, in mijinki yana nan, ta rena ki. Ina shaida miki, ki sani ta rena ki, ta mugu rena ki, kuma ƴan renin wayo ce. Ya kamata ki ɗau mataki a kanta. Ki gaya wa mijin tare da dukkan girmamawa da mutuntawa, ya kai mai gidana. Ya kamata ka sanar da iyalinka cewa lokaci na lokaci na ne. Babu wani dalilin da za ta zo tana ta buge-bugen waya, tana hira da kai a cikin kwanakina, tana ɗauki kewa da kai a cikin kwanakina. Ni idan ka tafi ina kiranka, sai dai in kana ofis ko kana masallaci. Da haka ba ta da tsoron Allah wannan mata, matar da idan miji yana ɗakin wata ƙawarta ko abokiyar zamanta ta yi ta buga mai waya. Mata makirai ne, mata malam ba su da kirki fa, sai wallahi mutum bai fahimce su ba za su ja shi a ƙasa. Suna da rashin kirki. Wallahi malam, mace idan ta seto ka malam, idan ta san kana wani ɗaki, duk abin da za ta hana maka jin daɗi ko ta hana waccar kwanciyar hankali da kai, wallahi sai ta yi. Haka kurin a rinka ƙirƙiro maka ciwon malariyan yara, ba za ta faɗi yayanta ba suna da malaria ba, sai ka koma ɗakin kishiyarta. Bini bini bini, to gashi nan an kwantar da shi, malaria za ta kashe shi, za a kai shi asibiti ko ba za a kai shi ba. Ta gigita ka ka fito. Kana zuwa ka tarar da yaro kama yana tsalle tsallensa. Zo a kai ka asibiti, ba su da kirki. Ko ta zo sai ta saita lokacin da zai kwanta ya bacci, ta buga mai waya suna hira. Ki ce wallahi ba zan yadda ba. Ki fito sosai ki yaƙi, na baki wannan fatawar. Ki rinƙa yi kuma kina sara kina duban bakin gatari. Kar ya zo ya sallame ki kuma ki ce malam ne ya je saki ki kai.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya mana afuwarsa.
Wannan take cewa idan mutum yana yin sallah sai ya raka'a biyu, madadin ya zauna ya yi tahiya sai ya miƙe tsaye. To a wannan lokacin ya zai ya gyara sallah? Zai sake sallar ne duka ko kuma zai zauna ne ko kuma ya dai zai yi?
Wanda yake sallah ya miƙe tsaye, tunda ya riga ya miƙe. Malaman fiqh suka ce idan mutum yana sallah, idan har ya riga ya miƙe gwiwowinsa da hannunsa suka rabu da ƙasa, to ba zai koma ba. Wannan zama ya kuɓuce, sai dai ya compensating ɗinsa da sujada biyu bayan sallama. Da haka in dai har mutum ya yunƙura gwiwowinsa sun bar ƙasa, to sai ya wuce kawai. To sai dai in limami ne, mamu sun yi ta masa tasbihi sun ƙi su ɗago, to sai ya dawo. Amma malamai sun ce tunda ka miƙe ba sai ka dawo. Me dalilin su? Suka ce zaman sunna ne, miƙewan kuma farilla ne. Ya za a yi sunna ta jawo farilla? Tunda ya riga ya shiga farilla to ya shiga. To idan an gama wannan za a miƙe ba za a dawo ba? In dai har an riga an ɗaga ba za a dawo ba? Sannan idan an gama sai a yi sujada ba'da salam, sujud ba'da salam, sai a sujada bayan sallama.
Sallama.
Wallahu alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin mijin da yake biyan kuɗin makarantar amaryarsa amma ita uwar gida ya hana ta ma karatun kwata-kwata? Ta ce kuma yana kashewa amaryar kuɗi sosai, har wayar 300,000 ya saya mata, sannan yarinyar ta ma yana saya mata kaya masu tsada.
Ita kuma fa ɗayar?
Ita ba labari.
To kaji, ka rubuta ka ajiye, wannan wani zalunci ne na karo na biyu kenan. Mijinki inda yadda kika faɗa ne to bai kyauta ba, kuma gaskiya yana buƙatar wa'azi, yana buƙatar setin hamma da kafireto. Ya kauce wallahi. Bai halatta ba, ba daidai ba ne ya ku ƴan uwa. Miji ya ware wata mata yana mata hidima, wata kuma ya batta cikin wahala. Haramun ne mutum ya nuna bambanci tsakanin 'ya'yansa.
In ban da jahilci ba na mazan wannan zamani, ‘ya'yanka kan ba ‘ya'yanka ba ne? Yanzu don girman Allah ƙin da kake yi wa wance har ya shafi ‘ya'yanta? Ai ya kamata kai treating ‘ya'yanka equally. Ba wani maganan waye uwarka waye kaza ɗinka. Kuma bai kamata ba ka rinka tuno laifin namiji, ya rinka tuna laifin uwar ‘ya'yansa, ya rinka fucewa akan ‘ya'yansa. Uwarku ba ta da kirki, kaza kaza, kana zagin yaro da cewa uwarsa ba ta da kirki. Ta wani ya ce na sake uwar taku kuma in kore ku a nan gidan. Suka ce baban mu kuma me muka yi? Su a gidan ubansu ne. To wannan duk jahilci ne da rashin sani ya kamata. So a yi wa mijinki nasiha, kuma mu ma kin faɗakar da mu, za mu ci gaba da faɗakarwa a kafafenmu na faɗakarwa cewa irin wannan abin da maza suke zalunci ne na bambanci tsakanin 'ya'yansu na kishiyoyinsu da kuma rashin ba da haƙƙi. A ce wance kana kashe mata kuɗi, ka sa ta a makaranta, kana kashe mata maƙudan kuɗi, ita ko waccan ma ko makarantar ma baka sa ta ba.
Ya hana ma.
To yanzu kaga ai ba daidai ba ne ya hana wata makaranta ya ba da izini ga wata. Ko dai su yi makaranta dukansu ko kuma su zauna a gida dukansu. Allahumma illa watakila kuma akwai wani uzuri malam. Watakila ita wanda aka ba wa makarantar tafi mutunci, tafi kamewa. Wala Allah tafi kamewa. Ita kuma yar uwar tamu mai tambaya watakila ba kirki ba ne da ita, da ta fita zuwa makarantar sai abin da Allah yi. To a nan gurin ya halatta ka hana waccan ta je makaranta, ka ba da dama wannan ta je saboda waccan ta fi riƙe amana. In ba haka ba kuma ya zama zalunci.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ya kasance idan ya tafiya sai ya kira ta video call, sannan kuma ya ce wai ta cire kayanta. Shine take tambaya hakan yana da kyau a addini, babu laifi?
To asali ba haramun ba ne miji ya ga matarsa tana kwaɓe, ba haram ba ne. Haka ita ma ba haram ba ne ta ga tsiraicinsa, shi ma ba haram ba ne. Amma ba wai ganin tsiraici koyaushe koyaushe ba. A'a, akwai lokacin da ya halatta, akwai lokacin da kuma bai halatta mutum ya zauna ya ta bayyana tsiraicinsa a koyaushe ba. To wannan abun gaskiya ba zan iya cewa haramun ba ne tunda Allah ya halatta masa. To tunda shi video call ai ba a recording ɗinsa ko?
Ana recording, amma dai ana recording shine asali.
Amma dai da an yi dai zai disappear. Zai ɓuya.
Eh, in dai ba a yi recording ba,
Eh, in dai ba a recording ba.
Eh, kamar normal call ne na waya.
To ki ba shi dama, amma dai wallahi ni dai ina jin nauyi akan wannan abu gaskiya. Ina jin nauyi. Wallahi ina jin nauyi akan, ni ba zan iya cewa haram ba ne. Ba haramun ba ne ya ga tsiraicin matarsa, amma malam ya zama al'adarsa duk lokacin da zai kira ta waya sai ya ce sai ta yi tsirara.
No, in yayi tafiya ne wai.
To.
Baya ƙasar ko dai yana wani gari.
Ba laifi. Allahu alam. Zan ƙara bincike in ɗan nemo miki wata gaɓa da za mu maƙale mu hana shi. Amma ki ja masa kunne kada ya yi rikodin. Idan ya yi rikodin wayan nan tasa za ta iya ɓata. Idan ya yi rikodin zai iya kai wayarsa gyara. Idan ya yi rikodin ‘ya'yansa wataran za su iya ɗaukan wayan nan suna dubawa. In ya yi rikodin yaransa a ofis za su iya ɗaukan wayan nan suna dubawa. Za fa iya samun matsala. Da haka shi yasa muke gudun irin mata da suke turawa mazajensu tsiraici. Yana da haɗari, ba ƙaramin haɗari ba wallahi. Saboda wannan abin da na gaya muku zai iya faruwa ya faɗa hannun wani wanda ba a tsammani. Allah kiyaye, Allah ya gyara.
Allah ya saka da alkhairi.
Ki zaburar da shi dai, ki masa kwalliya, ki masa ado, ki gyara jikinki, ki ɗan rufe jikinki ku yi wayar. Amma maganar tsirara kullum kullum ɗin nan, ai mutum ma ya ji kunyar Allah a lokacin da yake yin abun. Allahu alam.
Wannan take cewa wai mutum ne yake binta kuɗi sai ya zo ya ce ya yafe wannan kuɗin. Bayan wasu shekaru sai ya dawo ya ce a bashi kuɗinsa ya fasa. Wai ya za ta yi?
To, a ƙa'ida duk wanda kana bin sa hakki Da kansa ya saryar da hakkinsa ya ce ya bari, to hakkin nan ko a duniya ko a wajen Allah ya saryu. Tunda hakki ne, ka ce ba ka so, ka ce ka bari, to ko da ya dawo ya sake cewa ya fasa, ana da dalili guda biyu. A ƙi a biya shi, a ce ba za a biya ba, ai ka riga ka saryar da hakkinka. Ɗaya, ko kuma a tafi kotu a gaya wa alƙali. Abu na uku shine mai sauƙi, shikenan tunda ya ce ya saryar kuma ya fasa saryarwar, sai a ɗauka a bashi maganin rigima da fitina. Amma inda zan samu ɗan rigima mai rigima a nan, a yi rigima akan wannan abun bai laifi ba. Ka ce duk inda za mu je mu je, in dai kana da shaidar ya saryar ɗin kuma daga baya zo ya ce ya fasa. Wallahu alam.
Wannan take cewa wai menene kafarar zubar da ciki a wata na huɗu?
Istighfari da tuba. Ina jin an je an zuga ta ne irin 'yan family planning ɗin nan. Ka san akwai maza yanzu malam injiniya ba sa son haihuwa. Ɓarar da cikin mata suke akai akai. Allah ganar da irin waɗannan mutane. Na'am.
Wannan take cewa don Allah a yi wa mijinta nasiha akan sakaci da sallah, ta ce musamman asuba kullum sai wajen 9 yake yin sallah asuba, kuma ga masallaci a jikin gidansa. Ta ce ko sallar azahar da la'asar ba zai je masallaci ba sai dai ya yi a gida. Ta ce yanzu tana da yaro da ya riga ya shiga jami'a. Idan ta matsa wa yaron ya sallah asuba a masallaci sai ya ce ai baba shi ma baya yi. Amma dai ta ce tana matsa wa yaron musamman asuba, abin yana damunta sosai, a bata shawara ko addu'a wai.
Wannan shine at-ta'limu fi sighari kan naqshi fil hajari. Koyar da abu mutum yana yaro ya koyi abu ya riƙe, yanda ka san rubutu ne akan dutse. Zaki sha wahala da yaron nan ba zai je sallah ba. Me yasa ubansa baya zuwa sallah jam'i? To kaga wannan ɗaya daga cikin disadvantage, wato ɗaya daga cikin illoli, matsaloli na uba ya lalace ɗansa ya rinƙa ganin sa yana sakaci da addini kenan. Ke ma dai kin shiga layin garari matan da ba na son ce baki ci sa'an yin aure ba, amma dai gaskiya akwai haɗari ƙwarai a ce mijinki yana da wannan ɗabi'a ta ƙin yin sallah, ta ƙin fita jam'i. ‘Ya'yanki kuma ina baki shawara ki ci gaba da matsanta musu, in ta kama a bawa yaro kashi a bashi, saboda ba hujja ba ne ya bi ubansa akan lalata. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da ƙanwa 'yar shekara 17 tana rashin lafiya tun kamun azumi har azumi ya wuce. Sai bayan sallah sai ta fara samun sauƙi, amma sauƙin ba za ta iya yin azumi ba. Ba za ta iya yin sauƙi ba, to sai ba za ta iya yin azumin ba, so har Allah ya ɗauki rayuwarta ba ta yi azumin ba nan ba ko ɗaya. To ya matsayin azumin da yake kanta, za a rama ne ko kuwa ya riga ya wuce?
Sai an rama mata mana, sai an rama mata. Amma ba ta iya yin azumin ne ai ko?
Eh, ba ta yi azumi ba, ta yi rashin lafiya. To da kuma ta samu sauƙi ba za ta iya azumin ba kuma sai ta rasu.
Eh. Ciyarwa ne ya kamata a yi, tunda ba za ta iya ba akwai ciyarwa a kanta. Eh, wanda ba zai iya azumi ba zai ciyar. Don haka sai a nemi abinci a ciyar mata daidai kwanakin da bata rama ba. Wallahu alam.
Wannan take cewa 'yar yayarta ce ta dawo daga karatu daga ƙasar waje, sai aka lura ba ta yin sallah kuma ta daɗe a can. Ƙawayenta su ma sun ce ba ta yi. Sai take cewa wanda baya sallah ai ba musulmi ba ne. Yanzu ta fita a musulunci kenan kuma sallar za ta rama ne? Amma ta
Abu na farko dai shine, wato ɗaya daga cikin illar tura yara 'yan mata karatu ƙasashen waje kenan ba tare da an samu tarbiyya ta addini sosai ba. Wallahi akwai haɗari ƙwarai da gaske. Wato yanzu a ce yarinya budurwa 'ya mace a ce ta je ƙasar waje tana karatu ta dawo ba ta sallah. Abin da ta koyo kenan a can. Dama abin da ya damu iyayen su kashe musu dalolin kuɗi su koya musu boko amma ba addini. An yi asara wannan karatu. ‘Yarku ta lalace, ta zo a lalace babu sallah. Akwai haɗari.
Sannan abu na biyu ya zo a cikin hadisi ya ce tsakaninmu mu da su shine sallah. Annabi ne ya faɗa. Tsakaninmu da musulmi da ba musulmi sallah, wanda baya sallah musulmi ne, kafiri ne. Wasu malamai sun ce a hira da shi ya yi inkarin ta ne, bai yarda da ita ba ne, ya musanta ta ne, a'a wai ba. Wasu ko suka ce kawai tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba sallah, haka ya zo a hadisi. Faman taraka faqad kafara. Duk wanda ya bar sallah ya kafirta. Da haka kawai a tafi a haka, tunda ba ta sallah kafira ce. Allah ya ganar da ita. In kuma an je an nemo ƙarin bayani, ta yi imani da sallan, ta yarda da sallah, sai a ce to me yasa ba ta yi? Ana iya yin musulunci ne da ba sallah? Mutanen Saqif da suka musulunta suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai cikin sharuɗan da suka kafa annabi akwai magana suka ce masa, mu dai wannan lamarin sallan nan dan Allah a ɗaga mana kafa akan harkar sallan nan. Manzo Allah ya ce la khaira fi dinin la salata fihi. Babu alheri a cikin addinin da ba a sallah a ciki. Da haka mijinki bai da addini idan baya sallah, ko ƴar uwarki ba ta da addini idan ba ta sallah. Wallahu alam.
Wannan yake cewa yana soyayya da budurwarsa shekararsu ɗaya tare, tun ba shi da aiki ya samu aiki. To ya yi tunanin ya kai kuɗi saboda ya yaba da hankalinta sosai. To amma idan ya kai ba ya so a saka rana sakamakon bai jima da fara wannan aikin ba. Amma wasu sun ce mai hakan ba daidai ba ne, kawai ya kai a sa rana. Shi ne yake neman malam ya ba shi shawara. Sannan kuma yake cewa wai iyayen yarinyar ba sa tare, da alama ba sa jituwa da uban da uwar yarinyar. Shi ne yake tsoron haka kai ya shafi rayuwar wacce zai aura wajen zamantakewar aurensu.
Na farko dai magana kuɗi, ya kamata mutane fa su gane wannan kuɗi da ake kaiwa ba addini ba ne. Kuɗin aure da ake kaiwa ba addini ba ne, al'ada ce. Da haka idan wani ya zo zai aure ɗiyarku ya ce ba zai ba da ko naira ba da sunan kuɗin aure, bai saɓa Allah ba. Gargajiya ce kawai da al'ada. Kamar yadda muke faɗa, kayayyaki da ake wa mata, irin kayan lefe, shi ma al'ada ce ta me ta a yi wa matar sutura da za ta saka a gidan mijinta. Haka su ma mata abin da suke yi wa maza, kujeru, gadajen kwanciya, wannan duk na namiji ne. Kayan kicin duk na namiji ne. Daman abin da malamai suka ce akan kayayyaki na aure, wanne ne directly hakkin na namiji, wanne ne na mace? To abin da yake nata shine nata, nasa kuma shine nashi. To yayin da wani ya zo yake ƙoƙarin wajabta wani daga cikin waɗannan abun, to shine ya yi laifi, ko ba ka ba ne? Ya yi laifi. To amma in mutum ya bayar don ihsani ne kawai, kyautatawa, sa ɗan rage wani abu, musamman yau halin da ake ciki, shi wannan kuɗin auren kada iyaye su mai da shi ya zama dole, ko kuma in an kawo su rena. Amma sai mutum ya ɗauka ya bayar, wataƙila a sai gado da shi. Da yawa ma kuɗin auren da mazan suke bayarwa wasu gidansu yake komawa. Haka kayan sawa, sutura, kayan lefen, ai ya siya mata ne don ta saka. To dama ai mutum zai siya wa matarsa kaya na sawa. To illa shine a kai mata kuma ta je ta rabawa ƙannan uwarta da wasu ƴan uwansu a dangi, shine illar. Ko da yake ba za mu hana ta tasarrufi da shi ba, don shi ma hakkinta ne a shari'ar musulunci. Idan na ɗauki wannan abun na baka, to kuma ba zan kafa maka sharaɗi na ce kar ka yadda ka kyautar da shi ba. Na baka hula, kar na ce na baka amma fa ban yadda ka ba wani ba. A to duk abin da ya zama mallakar ka ne, to kana da haƙƙu tasarruf a cikinsa.
Kun gane? Sai dai ka ba mutum ka ba shi shawara, to na fa san halinka, sai a baka kaya ba za ka sa ba ka je ka ba wani. To kaga ka nuna masa ka fi son ka gan shi a jikinsa. Wallahu alam.
To shi yanzu da yake maganar iyayenta ma ba sa tare, zai iya shafa aurensu?
Iyayenta ba sa tare aure uwa da uba ba sa tare da yarinyar ko ba sa tare su a junansu aure?
Uwa da ubanta. Su a junansu.
Me alaƙa? Babu wata damuwa ai. Sai ya je gidan ubanta a duk inda yake, in daga nan har Agadas ne, ya buga ya tafi. Ya je kuma gidan uwarta, aiki ya same ka. Ka auri ko za ka auri yadda iyayenta ba sa tare wuri guda. Kuma kowa yana da hakkin aje a gaishe shi, a gan shi, a yi maganar da shi. Wallahu alam.
Wannan take cewa ta kasance ta gaji abin hannu a tsohon mijinta. Ta ce yau shekara ta 5 da sabon aure da ta yi, tun mijin bai da komai har ya samu abin duniya, ya sai mota, ya yi gida. To amma yanzu sai ya kasance baya kula da ita, sai ya tafiya wata 2 ko 3 bai san cinta ba, bai san shanta ba. Kuma tana da yaro da shi, ta ce ba ruwansa, ba ruwansa da mu. Har ya kai ya kawo, ta ce tana son ta kashe auren saboda wulaƙancin da yake mata. Kuma ta ce matsalar ba ta da uwa ba ta da uba. Malam ya mata ƙarin haske ko ya ba ta shawara.
To mijinki da ya zalunce ki, duk mijin da ya auri mace tsallaka ya gudu ya bata. Kwanaki ba na gaya ma maza suna guduwa su bar mata ba. Wallahi abubuwan ne dai sun yawa.
Wannan yana da halin ma yana da
To yanzu kaga wannan ai mugunta ce, iya da hali yana da iko. Inda a ce iyayenki suna nan a raye, ko ya gyara ko ki kashe auren. To amma ni yanzu baran baki shawara ki kashe aure ba, saboda ina ne makomarki? Idan kin kashe auren ina ne makomarki? To gwanda ki ci gaba da haƙuri, ki nemi sana'a kurin ki ta bugawa, a ci gaba da yi masa nasiha, Allah ya ganar da shi. Ki kula da 'ya'yanki. Kuma ba laifi za ki iya yin 'yan dabaru da hikimomi na saita haihuwan nan, tunda baya kula da ke, baya kula da gidansa. Ba wai ya zo ya ta ɗirka miki ciki shikenan ki je ki ta tara 'ya'ya kuma shi bai zai kula da su ba. Wallahu alam.
Wannan take cewa idan tana bacci takan yi surutai wani lokacin har da ihu. Ta ce kuma wai tana yin azkar idan za ta kwanta, takan yi addu'a. Dan Allah tana so ta ji wai me yake haifar da wannan abin, sannan wace shawara malam zai ba ta da addu'a.
To annabi dai ya karantar da mu maganin irin waɗannan abubuwa sallallahu alaihi wasallama. Na farko dai duk musulmi idan zai kwanta yana da kyau ya yi alwala, ya kwanta da alwala, ko ba komai dai zaka tafi ne, wataƙila daga nan ba za a dawo ba. Na biyu, ya kwanta ta ɓangarensa na dama. Na uku, ya yi addu'a. Barkatai suna nan addu'o'in da ake karantawa bayan an kwanta. Bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu. In amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Da sauran addu'o'i da mai Hisnul Muslim Allah masa rahama ya kawo su, wani abu ne mai kyau a je a haddace a rinƙa yi. Abu na biyu, abin da yake kawo surutai da tsalle-tsalle da ihu, yawanci akwai shaidanu da aljanu. Idan akwai shaiɗan ko aljani a jikin mutum ko a gidan ko ɗakin da yake kwana, to zai sa shi ya ta wannan abu, ya ta firgita shi, ya ta tsorata shi ai. Shaidanu ke tsorata ki, don haka ki dage da karanta suratul Baqara kullum inda hali. Zan so a yi wannan, kuma ina tabbatar miki da ikon Allah Rabbul Izza za ki samu waraka. Ko kuma a rinƙa zama da alwalan, a yi addu'o'i, a kwanta ta ɓangaren dama, a bar wa Allah sauran sha'anin, wallahu alam.
Wannan take cewa menene hukuncin mutumin da ya taɓa yin sata shekara da shekaru, amma daga baya kuma sai ya yi nadama ya daina. Wai Allah zai karɓi tubansa? Ta ce kuma ya batun haƙƙin al'ummar da ke kansa.
To maganar tuba, idan ya tuba Allah zai karɓa. Dan Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Shirka ce in an mutu ba a gafartawa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Da haka batun tuba, in mutum ya aikata laifi ya tuba, Allah zai yafe masa tuban saban Allah da ya aikata zalunci. To ita sata tana da bambanci. Magana karɓan tuban, an karɓi tuban ka, za a karɓi tuba. To amma duk wanda ya ɗauki hakkin wani kuma hakkin nan yana nan, To fatubansa bai zai amfani ba, taubatan nasuha, sai ya mayar da abin da ya ɗauka. Yanzu ka ɗauki wannan wayar ta injiniya ne, bayan ka ajiye ta a gida tana zaune a gida, wai kuma sai ka zo masallaci ka ɗaga hannu ko ka tafi umra ka ce Allah ka yafe mu, Allah ka yafe mu. Ga motocin sata a gidanka, ga kayayyakinka na sata, sai ka mayar. Da haka a yi ƙoƙari a mayar da hakkin, don saboda ko da Allah ya yafe masa a matsayinsa na ɓarawo, to kuma fa Allah zai kama shi da hakkin wani. Wallahu alam.
Wannan take cewa tana neman addu'a da shawara, tana cikin damuwa sosai. Ta ce mijinta baya son ci gabanta, ko sana'a ta fara jarinta ya ƙare, ta nemi bashi a wajensa sai ya hana ta. Ta ce kuma yana da shi. Ta koma makarantar nursing, ta ce da kuɗinta, ya ce ba zai biya ba. Yanzu niyyar wata zai aura, har masters take yi kuma tana aiki a babban waje. Kuma ta ce kafin ya aure ta ya samu mahaifinta ya ce masa zai nema mata aiki. Yanzu kuma ya ce wai ta zauna ta kula mishi da 'ya'ya. Shi ne ta ce ta yi laifi idan ta nemi saki?
Ba ta yi ba. Ba ta yi ba. Ina gaya wa mata, ina sanar da su. Na farko dai shari'a tana cewa a yi haƙuri, a yi bincike, a bi hanyar lalama, wannan babu laifi, ba mu hana ba. Amma duk wanda ta yi iya abin da za ta yi, abin ya ƙi cinyewa, ba ta yi laifi ba, nan ta nemi ya sauwaƙe mata. Saboda wannan abun ya yi yawa malam. In kuma za ki haƙuri ki ci gaba da zama a haka ɗin,
Kula da yara.
ki kula da yaranki,
An auro mai masters ma'aikaciya.
ke kuma ki ɗauki ƙasƙancin sai ki haƙura, ki dage da ladabi da biyayya da addu'a. Amma wallahi malam ba daɗi wannan, ka duba malam, ka duba zalunci. Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe. Na'am.
Wannan ma ta ce don Allah a yi wa mijinta nasiha, baya son zuwa sallar jam'i, a rana bai fiye biyu ko uku ba. Sauran duk a gida zai yi, asuba ma baya fita sai ya wata 2. In ta yi magana wai sai ya ce wai masallatan unguwan ne ba su yi masa ba. To ta ce don Allah a ba ta shawara me ya kamata ta yi.
To, na farko dai kuna ɗan rubuto takardu ku ce a yi wa mazajen ku nasiha. To ni dai ban san ina zan haɗu da su ba. Wataƙila ko kuma suna zuwa wurin karatukanmu ko kuma suna sauraron fatoyin da ake yi. Duka wannan abun da ke faɗa kai tsaye ba wani ɓata lokaci laifi ne kuma sabon Allah ne. Muna fatan za su gyara, su ji tsoron Allah, su kiyaye dokar Allah. Wallahu alam.
Wannan take cewa me hukuncin supplement da mata suke sha don ya ƙara musu girman wani ɓangare na jikinsu a addinance?
Menene supplement?
To wani magani ne zan ce da mata suke sha.
Ko ƙwayoyi?
Eh, na herbals ne haka ko na asibiti dai daban-daban iri-iri.
Asali abinda malamanmu Allah ya musu rahama, Allah ya taimake su da rayuwarsu da matattunsu suke gaya mana cewa irin wannan duk abin da mace za ta yi na inganta jikinta ya ƙara mata kyau da sha'awa ga mijinta, wannan ba haramun ba ne, baya cikin kuma canja halittan Allah. Kamar mace ta sha wani abu ko ta shafa wani abu tana da ƙananan mama su ƙara girma. Daman ba wani abu ba ne, ai daman mace akwai mai mama ƙarami, akwai mai babba, akwai mai waye. To ita tana sha'awa ko kuma mijinta yana sha'awa. Akwai wanda ta ce akan haka ɗin auren mutuwa yayi. Akwai wanda ya zo neman auren ta dalilin wannan ya gudu ya ƙi dawowa. To haka abin da malamai suka ce irin wannan duk wani magani da za ta shafa don ya ƙara mata ni'ima ko ya ƙara mata kyau na gani ko mazaunanta ta ƙara musu, ba ni sunan shi, ya ƙara mata kwalliya da ado. Malamai suka ce ba laifi ba ne kuma baya cikin taghyiru khalqullah, canja halittan Allah, a'a inganta halittar Allah ce. Wallahu alam.
Wannan take cewa a baya ta rubuto tambaya akan auren da aka yi mata tana yarinya.
Ba ta son wanda aka aura mata, har malam ya ba da shawara akan a raba auren saboda kar ta faɗa halaka. Ta ce gaskiya iyayenta sun dage dole wai auren nan ko ta halin ƙaƙa sai an yi. To ita yanzu babban abin da yake damunta, tana rayawa a zuciyarta za ta je ta yi wani abin banza a waje. Ta nuna wa iyayenta halin da take ciki amma sun ƙi yarda. Ranar Alhamis ɗin nan ma mahaifiyarta ta ce sai da ta yi mata duka. Ta ce wallahi za ta bar mata gida fa in ba ta yi wannan auren ba, ko in ba ta kashe auren, in ta kashe auren.
To, a nan gurin malama ke kin yi iya ƙoƙarinki kuma kin fi iyayenki gaskiya, saboda an zalunce ki kuma an shiga hakkinki. Kuma shari'a bata da ba da zaman mutum ya zauna inda ake zaluntansa ake shiga hakkinsa ba, ta ba shi damar ya nemi hakkinsa. Yanzu tunda kin gwada ta ɓangaren iyayenki ba a ci nasara ba, ki dawo kan mijin. Ki shirya masa wasu abubuwan ku na mata ki gani ko zai ɗau seti wataƙila. Ba sai na yi bayani ƙarara kowa ya ji ba. Ki ta gwada dabarun ku na mata ki gani ko zai daina halinsa, ko kuma ki yi yanda za ki yi shi da kansa ya baki takarda ya sallame ki. Sai ki kawo gida ki ce to gashi da kansa ya rubuta ya sallame ni. Abu na ƙarshe, kina da zaɓi guda biyu. Ko dai ki kai ga hukuma ta bi miki hakkinki. Yanzu kamar irin Kano ne da su Bauchi su Kaduna, Jigawa, akwai ofisoshi ne na Hisba a ƙarƙashin shari'a. To malaman Hisba yawanci duk ofishi na Hisba akwai malamai. To sai a je a kai musu ƙaran, a ce a kira mijin a masa nasiha, su ma hukuma ce, ai hukuma ta ba su dama. To inda kike rayuwa in babu irin waɗannan, to shi ma kafin ki kashe auren za ki iya neman alƙali a sa ya gyara halinsa don ku ci gaba zama. Ki gaya wa alƙali idan bai gyara ba za ku tafi. Za ki tafi. Abu na ƙarshe, idan kin ga kina da yadda za ki yi kuma za ki cutu in kin ci gaba da zama, to ina fa jaddada miki shari'ar musulunci fa bata ce ki faranta wani ki cutu ba. Kun san in nace cutuwa abin da zai iya kai ga mutum ga halaka ko ya illata shi ko wani abu. To za ki iya kashe auren nan ko da ba da izinin iyayenki ba, a ci gaba da ba su haƙuri, ko ki kama wata sana'ar da za ki yi bayan kun rabu kenan, da za ki inganta rayuwarki. In ko kin duba kin ga bayan da za ki, ba gidan zama ba gidan komawa, to ki ci gaba da haƙuri a matsayin ana ta zaluntan ki. Amma duk radda kika samu dama ki ƙwaci hakkinki. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa a saka ta a cikin addu'a Allah ya bata lafiya. Ciwon da yake damunta wanda aka fi kyautata zaton sihiri ne, tana so malam ya bata addu'a ta karya sihiri da kuma matakan da za a bi.
To Allah Ubangiji ya ba da lafiya ya kare mu gaba ɗaya. Sihiri kan mummunan abu ne, in Allah ya jarabe mutum abun bai da daɗi ƙwarai. A mun yi bayanai, sai ki samu injiniya insha Allahu ta'ala. Akwai bugaggun addu'o'i da muka yi na karya sihiri da bayanai da muka yi, ba sai mun daɗa maimaita ba, sai ki same shi sai a baki addu'o'i insha Allah. Allah warkar, Allah ya yi mana, kare mu.
Wannan take cewa tana zaune da mijinta sai yake zuwa gidan yayarsa yana cin abinci, ba zai ci abincinta ba kuma ba zai hira da ita ba, ko ruwa ta kawo masa idan ya dawo ba zai sha ba. Minti ɗaya biyu sai ya tashi ta ce ya tafi gidan yayarsa, wani lokacin har 12 dare yake kaiwa bai dawo ba. Kuma idan ya dawo kawai sai ya ɗauki shimfiɗarsa sai ya fita da ita waje ya kwanta, ba zai shigo ba sai asuba. Ta yi nasiha ta gaji. Ta ce kuma idan yana da buƙatar ta baya jin kunyar yara kar su ji, kawai sai ya dinga ɗaga mata murya yana faɗan me yake buƙata. To shine take so don Allah a yi masa nasiha.
To Allah shirye da shi. Allah shirye da shi. Shi ma wannan wani wato azzalumin ne mai zaman kansa shi ma.
Goga ke.
Eh, Allah ya fitar miki da hakkinki, Allah ya ƙwatar miki da hakkinki, amma ya cuce ki ya kuma zalunce ki. Amma kar a gaji da nasiha ya ku iyaye mata, kar a gaji. Shi ma in kin samu dama kika ga babu wata matsala, in auren ya rabu baki saba Allah ba. Yawwa, Allah ya ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana zuwa makarantar Islamiyya ƙarfe 9 take tafiya, kuma Allah ya hore mai gidanta yana da mota sannan yana da mashin da zai kai ta, amma sai ya ce ita ba zai kai ta ba, sai dai ta hau mashin ta tafi. Kuma yana kai yaransa makaranta, kuma yana zama a gida har ƙarfe 12 bai fita ba. In ta yi magana kwanaki ta ce me yasa baya son kai ta, wai da ta faɗi wannan maganar sai ya fushi, sai ya zama ko shimfiɗa ma ba sa haɗawa daga wannan maganar. Idan ta ce idan suka shiga ɗaki sai dai ya kwance shi, shi ma ita ma ta kwance ta. Shine take so ta ji wai waye mai laifi a ciki.
Da waccan matar ta da wannan wadda muka gama da wannan duk hukuncin su ni abin da fahimta mijin baya son su. Kora da hali ne kawai.
Islamiyya ne baya kai, yana kai yaran boko.
Baya, bai damu da ita ba ne.
Ko ya zauna a gida sai dai ya ce ta je ta hau mashin.
Bai damu da ita ba ne, bai damu da ita ba, ba ta da wani kima ne a idonsa, ba ta da wani daraja. Dai ba kuma ba wani uzuri ne yake da shi da wallahu alam ba mu sani ba, wallahu alam. Ki haƙuri, shine shawara, ki haƙuri. Dan baki hau motarsa kika je Islamiyya ba, ba komai. Kar ki damu, ki haƙuri. Insha Allah mai haƙuri shine mai nasara, wallahu alam.
Wannan take cewa wai idan mutum ya sa turare ya fita, wai da gaske ne idan ya dawo gida wai sai ya yi wankan janaba?
Ba gaskiya ba ne.
Sannan kuma idan ya sa a gidansa mijinsa ya yi wani baƙo, shi ma wai sai ya yi wannan wankan?
Ba gaskiya ba ne, ba haka ba ne. Wallahu alam.
Wannan take cewa idan miji ya yi wa matarsa Allah ya isa, wai Allah yana hana matar kwanciyar kabari mai ni'ima. Sannan kuma idan mace tana yawan ɓata wa mai gidanta rai ba za ta ga buɗi a rayuwarta ba, kuma 'ya'yanta ba za su yi mata biyayya ba in sun girma.
Wannan na biyun haka ne, amma na farkon ba haka ba ne ba. Kamar yadda na faɗa wancan ɗin ba haka ba ne ba. Amma duk matar da ba ta bin mijinta dama ina za ta ga alheri, ina za ta ga farin ciki. Dole ne ku yi biyayya mazajen ku akan abin da yake ba saɓon Allah ba ne, wallahu alam. Na'am.
Wannan take cewa tana so a mata ƙarin haske akan idda.
Wace iddar a ciki?
Idda kawai ta ce, ba ta ce komai ba.
To mu ɗauka ko ta mutuwar miji ne ko kuma ta mutuwar aure. Ta mutuwar miji dai shine ake cewa takaba. Wata 4 zaki da kwana 10 kina zaune ba ki fita ba ki zuwa ko ina ba caɓa kwalliya da ado, sai karatun Ƙur'ani sai ibada. Haka Allah ya ce. Idda kuma ta saki shine mace tana zaune da mijinta ta aikata wani laifi ya sallame ta ya sake ta, ba ta takarda ko ba ta shaida, sai ce ta zauna ta yi jini 3 sai ta nemi wani auren, shine idda. Wallahu alam.
Wannan take cewa ɗanta ne suka rabu da matarsa, to sai ya sake wani sabon auren, ko wata 4 bai yi ba sai ya fara yi wa amaryar ita kanta wulaƙanci. Sai ta kira mamarsa kenan wacce ta rubuto tambayar, sai take faɗa mata, sai take cewa sai shi kuma mijin da ya ji labari shine yake ta yi wa matar faɗa, amaryar tasa kenan, me yasa har za ta faɗa masa, har za ta faɗa wa mamarsa. Shine ita kuma mamar ta ce in ya kuskura ya sake ta ya dawo da waccan, bayan waccan ta taɓa zagin su da ita da mahaifinsa, ta ce ba ta yafe ba. To shine take so ya ba ta shawara wannan furucin da ta yi ya mazaunin shi na cewa ba ta yafe ba. Ko yana tana
Tana da hakki mana. Tana da hakki ta ce ba ta yafe ba. Tana da hakki ta ce ba ta yafe ba. Tana da hakki ba ta ce ba ta yafe ba. In kuma ta yafe ta kyauta. In kuma ta ce ba ta yafe ba, Allah sai ya bi mata kadin hakkinta insha Allah.
Wannan take cewa an ce idan mutum ya mafarki ana saduwa da shi ya tashi, Ya ga maniyyi a jikinsa zai yi wanka. To wai idan sanda ya yi mafarkin yana haila ne fa, tunda ba zai gane ko maniyyi ya fita ko bai fita ba, ya zai yi?
To ni ban gane ba.
Mace in ta yi mafarki ana saduwa da ita, in ta ga maniyyi za ta yi wanka.
Wanka, eh.
So amma ita wannan lokacin da ta yi mafarkin tana haila ne. So ba za ta gane da maniyyin ko babu ba, ya za ta yi wai? Shi ne take tambaya.
Daman ba mafarkin kaɗai ake aiki da shi ba, abin da ya biyo bayan mafarkin ne. Idan mutum ya mafarki bai ga wani abu ba zai wanka ba, in ya mafarki ya ga wani abu zai wanka. Da haka akwai wanka a kanta, dole za ta yi tun da dai wani abu ya fito daga baya. Ba wai kawai iya ana saduwa da kai ba, sai in ka fidda maniyyi shine yake wajabta wanka. Ana ba da shawaran a rinƙa yin azkar da addu'o'i da roƙon Allah idan za a kwanta. Wallahu alam.
Wannan take cewa wai an ce ana so a yi alwala kafin a kwanta. So idan ta zo kwanciya tana yin shafa'i da wuturi. Shin idan ta yi alwalar shafa'i da wuturin nan ta isar mata, ko kuma idan ta zo bayan ta yi shafa'i da wuturin sai ta sake yin wata alwalar ta kwanciya?
Ta isan mata. Wallahu alam.
Wannan take cewa don Allah a bata shawara, mijinta ya rabu da wata matarsa kusan shekaru 4, amma idan ya je garin su matar yana neman ta tamkar matar shi. To ita kuma sun rabu.
Kuma sun rabu?
Ta ce ya maido ta, sai ya ce ai tunda saki ɗaya ne, sai ya ce ‘yan uwansa ba za su yadda ba. Lokacin da suke tare wai ta taɓa karya shi. Shi ne ta ce ita ɗin dai kuma ta ce ta bar mata mijin nan ko ta kashe ta.
Subhanallah.
Ita kuma tana son mijinta, shi ne take cewa a ba ta shawara da addu'a akan asirin nan da ake ƙoƙarin a yi mata.
To Allah ya tabbatar musu da zaman lafiya da ita da mai gidanta. Allah kuma ya zaunar da su lafiya. Kuma ta yi ta addu'a kar a kashe ta ɗin. Eh, kuma matan da suke da'awan za mu kashe wata saboda kishi, a nan jahilan mata ne. Ba wanda ya isa ya kashe wani in ba Allah ya ƙaddara masa ba. Haka kuma ba wanda ya isa ya raya wani. Kuma ina ba da shawara irin wannan rayuwa, ƙazamiyar rayuwa marar daɗi, ya kamata a ƙaurace mata gaskiya kuma a guje mata. Ki je ki dage da neman addu'o'in neman karya sihiri da lalata sihiri. Ku yawaita yi. Na sha gaya wa mata, musamman dai ku abin tausayi ne. Wallahi aurenki ba wasa ba ne, kar ki bari wata ta zo ta haramta miki miji. Kar ki wasarere. In ta kama ki rage bacci ne da daddare ki rage, ki ta bugawa. Ai ta roƙon Allah. Allah ya yi, Allah so, wallahu alam.
Wannan take cewa wace addu'a mutum ya kamata ya ringa yi wa iyayensa bayan sun rasu, sannan kuma da sadaka wacce idan mutum yana yi, wacce sadaka ce idan mutum yana yi Allah zai karɓi addu'arsa da gaggawa. Ta ce Allah ya saka wa malam da gidan aljanna.
To Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya ji kanmu gabaki ɗaya. Duk kowace sadaka ma mutum in yayi, in dai ya kyautata niyya Allah zai karɓa. Kowace sadaka idan mutum yayi Allah zai karɓa in dai ya kyautata niyya, ya cika sharuɗa da ƙa'idoji. Wallahu alam.
Wannan take cewa mijinta baya tsoron Allah, ta ce abokinsa yana neman ta, ta faɗa masa ya yi abokin magana, amma ta ce bai yi ba. Sannan take cewa ga shi nan dai matsaloli da yawa, shekararsu 8 suna da yarinya kuma tana son haihuwa, amma idan ta tuna wannan halin nasa sai ta ji ba ta so. Me ya kamata ta yi?
Yanzu irin wannan rayuwa malam, me amfaninta? Wato wallahi malam wani lokacin aka faɗi wani abun sai ce wai mutane wai sukan ba su da kishi ne ne.
Shi kanshi yana chatting ta ce da wasu matan yana tura.
To Allah ne ya jarrabe shi, abin da yake yi wa matan wani Allah ya jarrabe shi. Jama'a ku ji fa, namiji ne wani yake neman matarsa, abokinsa yake neman matarsa, kuma matar ta gaya masa cewa ka ja masa kunne ya daina nema na, bai yi ba. Allah sa ma ba shi yake turo shi ba fa, Allah kiyaye. Sannan shi kuma gashi yadda yake neman matan wani. An yi 0-0 kenan ko 1-1 kenan. To amma za mu baki shawara ki ɗauki mataki. Ki gaya masa, ki ce ji tsoron Allah, abokantakan da ta haɗa shi da mijinki Ya taimaka ya amfani da ita ya kare miki mutuncinki. Ki gaya masa in ya sake neman ki ce wane idan shakiyanci kake ji da shi to na fi ka, zan kuma yi maganin ka. Duk abin da zai yi miki na lalata ki rinƙa rikodin. Duk abin da zai yi na lalata ki rinƙa rikodin. Ko da wasa kar ki sakaci da haka ɗin. Duk ranar da Allah ya baki dama za ki iya kunyata shi, ki tozarta shi saboda wannan neman naki da yake yi, to ki masa haka. Kuma in har ta kai ga yana zuwa inda kike, ba laifi ne ba idan kin yi masa ihun ɓarawo. Ba laifi ba ne ki nemi faskaren ki lafiyayye. Kin san faskare ko itace mai kyau mai wannan kurji-kurji a jiki, ki ajiye shi a gefe. Yana zuwa ki rafke shi ki zubar da shi ta yanda ba zai iya tashi ba sai dai a zo da wheelbarrow a ɗauke shi. In an yi magana ki ce ku tambaye shi. Wannan fatawar idan ba a bi Allah ba wahala ta sa a bari. Kar ki bari ya taɓa mutuncinki, duk yadda za ki kare mutuncinki ki yi. Ko me? Yanzu irin wannan wani bawan Allah ne shi kuma ya jarabci kansa ko Allah ya jarabe shi da luwaɗi da neman maza. Ya takura wa wani yaro, ya matsanta masa, ya rasa yadda zai da shi. Ya mai wa'azi, ya yi, ya yi, yaƙi. Shi dole sai ya yi lalata da yaron nan. Akwai mutane masu taurin kai irin waɗannan. Ya shirya masa ya ce to ba komai, ranar kaza lokaci kaza ka zo gida na kaza wuri kaza akwai ɗaki na, na shirya za mu haɗu da kai. Ashe ya tanadi ruwan zafinsa mai kyau. Sai da ya zo, ƙofar rago, sai da ya zo ya kwanta har da kwaɓe kaya, shi ya zo zai luwaɗi da wani. Ya ce bari in je in ɗan bari in ɗan je kama ruwa haka. Yana kwance ya saki jiki, ya ɗauko mai wato tafasasshen ruwa bokiti guda. Ya ce bari in fara maka wankan janaba. Bari in fara maka wankan janaba kafin ka zo ka yi ɓarnar da za ka yi. Da ya sheƙe masa ruwan nan a gabansa da ƙirjinsa da gabansa da al'aurar tasa, ai da ihu ya fita ba riga ba wando, ai yana neman maƙota su taimaka masa. To kaga wannan wani wa'azi ne, wato lafiyayyen wa'azi mai kyau, ba duka ba zagi ba komai. To ba cewa ne a yi ba, kawai ni dai ina dai gaya muku ne ga wani yadda ya ƙwaci kansa. Don haka idan wani namiji ya takura miki kina matsayin matan aure zai tozarta mutuncinki. Akwai hanyoyi da dama da dabaru da mutum zai iya kare mutuncinsa. Ka tozarta shi, ka kunyata shi, don bai kamata ka zuba masa ido ka ƙyale shi ya ta wannan shakiyanci da tsiya ba har ya zo ya tozarta wasu. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai shin wajibi ne ga mamu shi ma ya yi addu'ar buɗe sallah?
Ba wajibi ba ne. Ba wajibi ba ne. Amin.
Wannan take cewa wai ya halatta budurwa ta sa turare in za ta je hira da saurayinta, amma wanda za ta aura wai.
Kun ga ita mace akwai turaren mata akwai turaren maza. Ya halatta ta saka turaren mata wanda shi bai da ƙarfi baya bayyana, sai dai mutum ya ji ba zai ji yana wari ba. Turaren maza kuma shi daman mai tafiya nesa ne. Da haka haram ne mace ta fesa turare na maza mai ƙanshi. Ayyu mamra'atin ista'tarat thumma kharajat min baiti zawjiha Duk matar da ta fesa turare ta fita daga gidan mijinta, liyajidu rihaha, don su ji ƙanshinta, fahiya zaniya, mazinaciya ce. Da aka bai halatta ba da mai neman ki da wadda baya neman ki, ko fa mai neman ki da auren ne fa ba halatta ki je ki haram da shi ba. Yawwa, bai halatta ba ki je ki haram da shi ba, bai halatta ba. Allah ya kiyaye, wallahu alam.
Wannan take cewa wai don Allah wace addu'a za a dinga yi wa mutum, wace addu'a za a bata wacce za ta dinga yi don a biya ta bashin da ake binta? An ƙi biyanta ne wallahi.
Allah, a okay, ba wai ita ne take bi ake bi ba.
Eh, ita take bi.
To haka ne. Tashi zaki da daddare ki ta sallah.
An ƙi biyan.
Menene addu'a? Allah ka bani kaza, Allah ka raba mu da kaza. Ki rinka tawassuli da ɗan kuɗin da ke da shi, ki dafa abinci, ki sadaka, shinkafa da wake ne ki sadaka wa almajirai, ki kai sadaka masallaci, ai aikin Allah. Sai ki ce kuma ai miki addu'a Allah ya biya miki buƙatar ki, sai ga Allah ya biya miki, wallahu alam.
Wannan take cewa tana sha'awar yaranta su zama mahaddata Alƙur'ani, don Allah malam ya taimaka mata da addu'ar da za ta dinga musu don samun buɗin ƙwaƙwalwa da kuma shiriya. Ta ce Allah ya saka da alkhairi.
To na farko dai kamar yadda ni bayani, ita addu'a dai mutum ya yi alwala, ya sallah, ya je ya roƙi Allah ko a sujada ko a zaune ko wurin ibada, shine ma'anar addu'a. Za ki iya yi musu addu'a Allah ya ba su ilimi mai amfani, duka Allah zai haɗa musu, ya ba su hadda Ƙur'ani. Daman duk ƙarshen ilimi ai na Ƙur'ani. To ki ɗaga hannu ki rinƙa, kuma duk inda ki san mutanen kirki ki rinƙa cewa su miki addu'a. Ba laifi in kin dafa abinci kin rafa ki tawassuli da shi dan saboda Allah ya ba 'ya'yanki abin da kike so ɗin nan na ilimi mai amfani. Na'am, wallahu alam.
Wannan take cewa tana so malam ya yi wa yarinyar ta addu'a, tana fama da jinya shekara ɗaya, sun rasa abin da yake damunta. An je asibiti an yi test iri-iri, ta ce amma cikin ikon Allah har yanzu ba a gane ba. Da sun ɗan taɓa Islamic amma har yanzu shiru. Ta yi aure ma tana da haihuwa uku, amma yanzu a gida take, sun rabu da mijin sakamakon wannan ciwo da yake damunta wanda ba an kasa gane shi.
To yawanci irin wannan akwai ƙaddara da Allah ke ƙaddarawa, kar a gaji, ba daɗi wallahi irin wannan fatoyi suna da wahalan sha'ani, amma sai dai a yi haƙuri. Shawara ta, kar ki daina addu'ar, ki ci gaba da yin addu'a, ki ci gaba da roƙon Allah, ki lazimci karatun Alƙur'ani akai akai, kina saukewa kina gaya wa Allah. In Allah ya so ya yarda, duk abin da kika sa shi a gaba kika sauke masa Ƙur'ani da tawassuli da Ƙur'anin nan, dan ba cewa ne, ba na ce dole sai an sauke Ƙur'ani dan ana buƙatar wani abu, amma dai yana da kyau mutum ya ta karanta Ƙur'ani saboda irin addu'o'i da ake wajen sauke Ƙur'ani Allah yana karɓa. Allah zai yaye miki in Allah ya so yarda. Kun tausayi wallahi, auren ma ya gagara kenan.
Ta dawo, ƴarta ce. Ta dawo. An yi gwaje-gwaje shiru.
Allah baki lafiya. Yawanci haka ne yana iya faruwa, kuma a canja asibitin, a daɗa a nemi duk ƙwararren likita da aka sani a haɗa ku da shi. Allah ya baki lafiya, Allah ya ba su lafiya, duka Allah ya ba mu lafiya gaba ɗaya, wallahu alam.
Wannan take cewa wai don Allah akwai wani hadisi ne da yake magana akan rabawa yara wajen kwanciya da kuma abin rufa?
Ƙwarai ku, annabi ne ya faɗa. In sun kai shekara 7 ku umarce su ku raba shimfiɗar su, su kai shekara 10 ba su yi sallah ba ku dake su. To ke ai ba sai an yi magana ba ma. Za ki zo ki ɗauki yara ne suna ta birgima akan junansu. Annabi ne ya faɗa a raba ɗin, wallahu alam.
Wannan take cewa mijinta ya rasu ya bata da ƙaramin ciki na wata 3, ta ce kwanansa 16 da rasuwa sai ta yi ɓari. So sai take cewa ya maganar takabarta kenan ko idda ta ce ko
Bari ai ba haihuwa ba ne ba, tunda ɗan bai zama ɗa ba. Za ta yi takaba. Za ki yi takaba ƙwarai kuwa. Wallahu alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraro, duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Kada ku manta za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku kai tsaye a kan shafin Facebook Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya. Sannan za ku iya ci gaba da turowa a kan Shi ma Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya da kuma Injiniya Abdullahi Adam Musa. Sannan kada ku manta, masu turo da tambaya za su iya ci gaba da turowa ta group ɗin Malama Hafsat wanda suke cikin group ɗin. Sannan akwai lambar waya 08098459565. Akwai masu sauraron mu kai tsaye da za a sa su a cikin addu'a wanda suke comment suna buƙatar addu'o'i da kuma sauran al'umma baki ɗaya.
To Allah ya yi mana halin da muke ciki, Allah ya yi mana ƙunci, Allah ya yi mana talauci, Allah ya raba mu da fatara. Ya Allah, ciwukan da suke tare da mu Allah ka yaye mana. Ciwukan da suke tare da mu Allah ka yaye mana, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Ka tsare mana rayuwarmu, ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana addininmu. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka jiƙan iyayenmu, ka jiƙan malamanmu, ka jiƙan magabatanmu. Allah ka yalwata arzikinmu, Allah ka yalwata arzikinmu, Allah ka raba mu da asara, ko ta rai, ko ta arziki, ko ta dukiya, ko ta abin hawa. Allah ka kare mu. Ya Allah, duk inda muke ka ba mu kariya, kuma ya Allah ka tsare mu da tsarewarka, ka tallafe mu da tallafinka, ka sa aljanna ce makomar mu, ka ji ƙan magabatanmu, ka yafe musu, ka gafarta musu. Ubangiji Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka ba mu kyakkyawan cikawa. Allah duk abin da muka sa a gaba na alheri Allah ka biya mana. Abin da yake na kuskure Allah ka kautar da mu. Allah ka yi mana albarka a rayuwar mu, ka sa mu cika da imani. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Akwai sanarwa, ya kamata a faɗi hutun karatu ko?
Eh, to akwai.
Insha Allah.
Malam yana da tafiya insha Allahu, so za a sanar lokacin dawowa, ina ga sai a January ko insha Allah. Sai zuwa January tambayoyi za su dakata da sauran karatu malam, saboda malam yana da tafiya.
Insha Allah.
Muna addu'a Allah ya kai shi lafiya kuma Allah ya dawo da shi lafiya kuma Allah ya karɓa wannan tafiya da za a yi.
Amma dai za su iya rubutowa su ta ajiyewa ko?
Sai a yi ta ajiyewa ko? To insha Allah za ku iya ci gaba da turowa, za mu dinga tara su.
Editing ana gyarawa.
Insha Allah. So daga ƙarshe in malam ya dawo, in Allah ya yarda za a ci gaba da amsa tambayoyinku.
Insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Subhanakallahumma.